نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 15 ga watan Muharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatul Tauhid ta babban malami a Shak Muhammad al-Ethiopi. Sannan yau za mu tashi alfasal al-hadi wal 20, fasali na 21. Yana nan dai a cikin bayan ya gama mana bayani akan khasa'is na annabawa, an gane ko, haƙoƙi na annabawa, siffofi da darajoji na annabawa. To kuma ya ɗan faɗa mana kaɗan daga ciki ma, wato darajoji da ɗaukaka ta sayyidina Rasulullah. To kuma yanzu sai babi na musamman, saboda ya fi su khususiyya, ya fi su darajoji da ɗaukaka. To shine sai ya ware wani babi na musamman, yana da alaƙa da wato yarda da imani da annabawa. Shine yanzu zai karkare mana babun ɓangaren al'imanu bi rasulillahi. Aya nan muke, an gane ko? To a ƙarshe shine zai karkare mana da me? Da fi bayanin khasa'isun nabiyyi. Wannan fasali zai mana bayani ne akan khasa'isun nabiyyi, irin keɓance-keɓancen annabi, darajoji da Allah ya keɓance annabi da shi. Ba wani annabi da yake da wannan darajar da za mu ga za mu faɗa, wacce za mu jero yanzu. Daraja ce da ɗaukaka da Allah ya keɓance annabi shi kadai a cikin annabawa, amma ga ce a cikin mutane ba, cikin annabawa. Wa huquqihi, sannan zai mana bayani kaɗan daga cikin haƙoƙinsa, dan haƙoƙin annabi suna da yawa. Akwai wani malami da ya littafi sunansa Huququn Nabiyyi, 02 ne, kakwaya suna da yawa. Amma nan zai ɗan taɓa mana a ƙarshe bayan ya kawo mana khasa'is, irin darajoji da Allah ya keɓance annabi da shi. Akwai malamai da dama da suka yi littattafai akan haka. Imamu Suyuti ya yi wani littafi babba, Khasa'isun Nabi, 03 ne, sai dai akwai mafi yawa ba su inganta ba wasu hadisan, amma dai ya yi shi yana da yawa. Ina fata an gane. Wanda yake takaitacce da zaka ƙaru da shi sosai da Albani ya ja hankalinmu shine wannan Bidayatu Suli fi Tafdilir Rasuli. Na nemi littafin na ɗan rasa, an gane ko? Ina da shi, ƙarami ne. Albani ya ja hankalinmu akan shi, a iya bincikensa bai ga wanda ya kawo takaitattu ba kuma ingantattu irinsa. Ya kawo aƙalla wajen 40, an gane ko, irin daraja da ɗaukaka da Allah ya fifita annaba akan annabawa. An gane, shine ya samu Bidayatu Suli fi Tafdilir Rasuli. A taƙaice ka yi ringa kawo, Albani ya taƙiƙinsa. Ina da shi, in har na gan shi zan ɗauko shi muku shi in nuna muku. Ya ce abin da ya sa na damu da shi, ya ce na karanta littattafai da yawa da suka yi bayani akan khasa'isun nabi, amma mafi yawa suna kawo abin da bai inganta ba. Mu kuma ka'ida a kawo abin da ya tabbata ya inganta. Ya ce to shi ya kamanta, shi ne ya biye mata haƙiƙi. Allah ana ganewa, yana da kyan gaske. Ya kawo aƙalla 40 kamar yadda yake bari. To a nan malamin ya kawo mana aƙalla guda 18 khasa'is kawai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari mu je daga farko. Kada hasa rabbuna Muhammadan bi an hatama rusulahu bihi ni'mal minan. Yaga ce ita ce ta farko, shine daraja da ɗaukaka da ke ɓantar annabi da ya akan shauran annabawa. Ubangijinmu, kada hassa rabbuna, haƙiƙa Ubangijinmu ya keɓanci Muhammadan, annabi Muhammadu, bi an me? Ga darajar, bi an hatama rusulahu bihi, ya rufe jakadinsa, ya rufe annabtaka, ya rufe risala, bihi da annabi. Kai ni'mal minan, kai madalla da wannan ni'imomi. Ai ba kamata, babban ni'ima ce mala, ba kamata mala. Allah madaukakin sarki ya sanya annabi shine khatamun nabiyina, cikamakin annabawa. Wanda wannan za mu dan zo mu karanta sharhin yayin da muka gama waɗannan ainihin baitittukan. Allah ana gane mu baitittukan ɗaya bayan ɗaya. Idan mun haɗa sati mai zuwa ba mamaki za mu yi sharhin, saboda mu fito da waɗansu ayoyi da hadisai duk da ya kawo mana, da ainihin ya zaɓa ingantattu. Allah ya keɓance annabi Muhammadu da darajar da shi kaɗai ne ya rufe annabtaka da shi, wanda wannan daraja ce babu wani annabi da ya biyo bayan annabi da shi aka yi cikamakin annabawa.
Na biyu sai ka ce arsalahu lisa'ir al'anami wa rahmatan lil khalqi fid dawami. Ta uku kenan. Daraja ta biyu da Allah yake banci annabi da ita, arsalahu, ya aiko annabin mu, lisa'ir al'anami, da gaba ɗayan al'umma. Sa'iru, malam ya ce tana zuwa da ma'ana biyu. Ma'anar da tafi yawan zuwa da shi albaki. In ka ji an ce sa'iru, to daga su'uri ne, shaura. Shaura, to ba mu fasarar cewa shauran halittu ba. Yana zuwa da ma'anar aljami'u, yana da ma'ana guda biyu. Har wasu suna inkarin wai ba shi da zuwa, ba ya zuwa da wata ma'ana ta aljami'u sai sa'iru. Duk malam ya kawo maganganun da malaman lugha suka yi. Ya ce a wanda ya furin jaye yana zuwa da ma'ana biyu din, yana zuwa da ma'anar albaki, yana zuwa da ma'anar aljami'u. Inda ya zo a cikin jimla sai ka yi amfani da nan, sai ka yi amfani da shi ka fassara. To nan ya zo mana da ma'anar aljami'u. Arsalahu, Allah ya aiko annabi lisa'iril anami, ga gaba ɗayan halittu. Wannan hususiya ce, babu wani annabi da Allah ya aiko shi ga gaba ɗayan mutanen duniya a zamaninsa. Ana aiko shi ne mutumin Kano kawai, mutanen Kano kawai. To me yawa akwai Kaduna ma sai aiko annabi. A zamani ɗaya annabawa biyu, annabawa uku. Kowane annabi ana aiko shi zuwa ƙabilarsa ne, yaransa. Na fata an gane. Yanzu da misali Allah ya ga dama, manya-manyan yarurrukan Najeriya sai a ce a aiko Bahaushe, to kuma sai a aiko wataƙila Inyamurai ko wataƙila Yarabawa, an gane? To a sai aka aiko Bahaushe, aka ce shine annabin gaba ɗayan ƙabilun Najeriya gaba ɗaya. Ai ana ganewa. To shine duk annabin da Allah zai aiko zuwa garinsu ne, zuwa wani ɓangare ne. Annabi Lutu ko da Annabi Ibrahim, eh, duk zamani ɗaya suka yi. An gane, Annabi Ibrahim yana can Palestine, Annabi Lutu kuma yana can Sadum. Ina fatan an gane. Haka aka yi, sai ga duk annabi Yahaya ko an gane da annabi Isa, sai ga duk suna zamani ɗaya, duk an yi haka. Amma annabin mu sai aka aiko shi annabi ne na gaba ɗayan al'umma. An gane, bature ne kai, balarabe ne kai, an gane, ƙabilun nan ga nan dai zambar da bannai. An gane, kai annabinka ne, an kira ka, an gane, an saukar ma da shi. Karka ce a to ai ni wannan gani ne kamar Hausawa ne kaɗai suke addinin musulunci, kamar nasu ne. A da yanzu Larabawa su ce kar mu musulunci, na Larabawa ne kawai. Dan Allah ana ganewa, gaba ɗayan duk duniya shine lisa'iril anami. Anan sai ka fassara li jami'il anami, ga gaba ɗayan halittu baki ɗaya. Falala da daraja da Allah yake banci annabi da ita na uku, wa rahmatan lil khalqi fi ala dawami fi dawami, ya keɓanci annabi da shi tausayi ne ga halittu gaba ɗaya, shi rahama ne ga al'umma baki ɗaya, wanda wannan zai ƙara tabbata ranar alkiyama. An gane, wanda hatta kafiri sai ya ɗosana tausayin annabi da rahama annabi, hatta kafiri, domin shi zai shige gaba. Ina fata an gane, ya nemi alfarma wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da hisabi, sannan kafirin suna cikin masifa da bala'i. Rahama ne shi lil alamina, an gane, haka Allah ya ce shi annabi tausayi ne lil alamina, ga halittu baki ɗayansu. Wannan shi kaɗai aka keɓanta da wannan daraja. Daraja ta nawa? Ta huɗu kenan ko? Lam yamut illa bu'aida ma kamal addinu la naqasa wala fi khalal. Lam yamut, daga cikin darajojin da Allah yake banci annabi da shi, annabi bai rasu ba illa bu'aida ma kamala, sai ɗan kaɗan ƙiris da cikar addininsa. Addinin annabi sai da ya cika, yana cika ba daɗewa sannan annabi ya rasu. Wannan hususiyarsa ce. Shauran annabawa sai sun mutu addinin nasu zai cika, an gane ko, malaman su suke karasawa, su suke ci gaba da yada addinin. Shi kuwa kafin ya rasu sai da Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, an gane, wa atamamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Kamala, cika. Dan haka sai ya kare ma sharhi la naqasa, babu tawaya, an gane, fiye a cikin addinin Allah, wala khalala, an gane, babu rauni, babu wani aibi. Kafin annabi ya rasu sai da addinin Allah ya cika, ba a buƙatar ƙari. Yasa yanzu ga duk masu yin ƙari, an gane da kyau ko, suna jawo kansu masifa da bala'i ne. Duk wani abu da kake nema a addini, Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da na faɗa, Allah ya da ya faɗa. Dan haka kawai ya biyayya yanzu, sai dai in ba kai karatun ba, ba ka gane ba. Amma ba zancen ka bar addinin Allah kawai ka kirkiro wani, ko ka ce akwai tawaya a ciki ko akwai aibi, halal aibi na ƙasa tawaya babu.
An gane da kyau ko? Malam ya ce daga cikin fi'ilin kamala musallasi ne, a kiyaye, yana zuwa da ainihin babin mai babin ta'iba, yana zuwa da babin mai babin daraba, an gane, yana zuwa da babin mai babin ta'iba, an gane, babin nasara shine qaruba, babin nasara. Ma'ana kaga dama ka ce kamula, sai ka ce ya kamulu, kaga babin nasara ko yansuru. Zaka iya cewa babin daraba ya daribu, ya ka ce kamala kenan, ka ce ya kamilu, mi mi milu ko. In ga dama zaka ce ta'iba, ya ka ce kamila, ya ka ce ya kamalu. Wannan ya ce yana da rauni, amma dai duk ya halatta, duk inda ka gan shi ya zo a cikin lugga, an gane. Na ƙarshen nan shine wanda yake da rauni ma a cikin babi. Waɗannan irin fi'ilai da za ce suna da babi uku kalilin ne a larabci, ba su da yawa. Wanda suka fi yawa a ce babi ɗaya, fi'ili yana da babi ɗaya kawai, kamar yana da babin daraba, an gane ko? Eh, masu wanda suke bin sa, wanda yake zuwa a babi biyu, wanda yake bin sa babi uku. Dan na fara tattare su, ni ma na gaji, ina fata an gane. Da na fara tattare waɗanda suke zuwa da babi biyu ko babi uku, ina fata an gane, ba su da yawa. Na fara rubutu a ɗan ikisa sai ɗin yana nan da na fara tattare su ni ma, amma kuma na gaza. Ana kiyaye da kyau ko? Eh, ina jin ka. Amin.
Saɓani da
Eh, ya ce ai daga baya ga can wa kana fin nusuhatul ula. Eh, ya faɗa a nan, ai nan mai sharhi ne a wannan nusuhat taka haka ya ce, sai ya ce wa rahmatan li usratil Islami, ya ce amma daga baya fa gayyartuhu, sai ni ma na canja shi ila ma huna, kamar yadda yake yanzu a nan sharhin, ya ce muwafaqatan li ma'anar aya, dan yayi daidai da ma'anar aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan an ce a can wajen da ya canza, da ya ce wa rahmatan li usratil Islami, yana daga hususiyar annabi, shi annabi tausayi ne ga al'ummar musulunci, a ga an tauye. Amma yadda ya zo alqur'ani cewa rahmatan lil khalqi lil alamin, ko kiyaye da kyau, yasa sai ya ce ni ma gyara ne dai, sai yasa na canza. Annabi daga cikin hususiyarsa shi rahama ne ga dukkan duniya gaba ɗaya, halittun an ce al'alamina ba wai mutane ba, an gane, a'a, hadda dabbobi, an gane, hadda bishiyu, hadda menene, duk gaba ɗaya annabi rahama ne gare su. Amma idan ka ce wa rahmatan li usratil Islami, da ya canza din daga baya ya gano wato ya zama rahama ne shi ga jama'ar musulmai kawai. Kaga ko an samu tawaya nan ba, kaga bata kai ba ma nan, ai kaga nan darajar bata kai ba. Ai darajar a ce ba ma musulmi ba, har kafiri yana cin moriyar rahmar annabi, an gane da kyau ko? Har halittu gaba ɗaya suna cin moriyar darajar annabi. Malam bai bi daraja ba, sai ya ga kuskure ne. Ai wa ma arsalnaka, Allah ya ce illa rahmatan lil alamina, sai yasa sai ya ce wa rahmatan lil khalqi. Kaga kalmar lil khalqi amini, kuma ya ce ala dawami, tatar tun daga duniya har lahira. Malam an Allah madaukakin sarki ya keɓance annabi shi kaɗai ne ya zama rahama ga halittu baki ɗaya, babu wanda bai amfani annabi ba. An ka gane da kyau ko? To sai yasa sai kai ma ka ja layi, sai ka gyara shi da abin da yake a nan wajen wa rahmatan lil khalqi ala dawami ko fid dawami. Dan Allah yana ganewa shi yafi daidai wannan, sai ka ja mata layi ka dan zagaye ta, sai ka ce wa rahmatan lil khalqi fid dawami, ita ce tafi daidai. Atamma rabbuna alaihi ni'mata, na biyar kenan, darajar da Allah yake banci annabi kenan ta biyar. Atamma rabbuna alaihi ni'mata bin nasar wat tamkina ala rutubata. Na biyar, Allah ya cika ni'imarsa shi Allah din ga annabinmu ta wace hanya? Bin nasari, ta bashi nasara. Duk inda annabi ya dirfafa kafirai sai ya samu nasara a kansu. Wat tamkini, kuma sai ya samu tabbata a kansu. A ala rutubata, wannan ko ƙarshen ɗaukaka ce. Idan annabi zai yaƙi kafirai duk yawansu sai Allah ya bashi nasara. Kuma kafin ma subhanahu wa ta'ala din, kafin annabin ya je yaƙatta su din, sai an sa musu firgici da razani. Da ya ce nusurtu bin ru'bi masirata shahrin, faɗuwar gaba ana cewa asarar namiji. Ai ma'ana da sun ji labarin annabi zai zo ya yaƙe su ya taho, to fa tun daga nan gaban su zai ringa faɗuwa. To tun daga nan ko an ce su nasara, an ci nasara ba, saboda ko an zo yaƙin za su fito ba, ba za su fito ba, za su yi ƙarfin hali su fito, amma da an fara kik sai ga duk sun gudu, sai ga duk an tarwatsa su duk yawan su. An gane wannan alƙawari ne na Allah, wannan annabi kaɗai aka keɓanta da wannan falalar.
Da shi da al'ummarsa, dan bayan ya tafi ma har yanzu muminai gangariya in za su yaƙi kafirai, sai kafiran nan sun gigita da waɗannan muminan, sai sun razana da wannan muminan. Da Allah ana ganewa, in dai muminai ne gangariya za su yaƙe su. Da Allah ana ganewa, wannan wata hasa'is ne, wata daraja ce da Allah ya keɓance annabi da ita. Al-yawma akmaltu lakum, ya ce gashi dai al-yawma akmaltu lakum ta isa. Yace al-yawma akmaltu lakum, sai ya ce me? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'imati. Ita ce ma'anar wannan wa atamamtu alaikum ni'imati din, ita yake so ya kawo hujja. Daga nan ya ɗauko atamma rabbuna alaihi ni'imata, dan kamala addini mun gama da ita. Ita ce a wancan walam yamut illa bu'aida ma kamala. To hujjar ya kawo ma guda biyu, da ta kamala dinu da kuma ta itimami na ni'ima. Allah ya cika wa annabi ni'ima da ya ce wa me wa atamamtu alaikum ni'imati. An gane, wa raditu lakum al-islama dinan. Malamai suka ce me bambanci tsakanin kamula da atamamtu? Suka ce kamulan an ce kamula ya cika, an gane ko, to baya buƙatar ƙari. Amma idan an ce atamamtu yana buƙatar ƙari. Sai yasa har yanzu muna cikin ni'imar Ubangiji. Ina fata an gane, shine bambanci da sai yasa a can sai ya ce wa atamamtu alaikum ni'imati, can kuma kamula akamaltu, can ya cika baya buƙatar ƙari. Amma ita neman Allah an ce yanzu an gama ni'imar Allah, shikenan ba za mu ƙara samun, amma muna ci gaba da samun ni'imar Allah har tashin alkiyama. Shine ma'anar da ya ce wa atamamtu a can, bai ce wa akamaltu ba. Wannan shine bambanci. Ai ana gane karatun. Malam ya ce kai kada nazala, ai ayar karanta ta, ayar ta sauka, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum ni'imati. Bisharatan, wannan bishara ce malam, uzuma babba, wa faharan, wannan wani alfahari ne ga annabi da shi da al'ummarsa, kada ala da ta fita kowa. Alfahari ne, ɗaukaka ce da ta fita kowane annabi, ta fita kowace al'umma. Allah mun gode ma. Na shida, hususiyya da Allah ya keɓance annabi shi kaɗai da wannan darajar. Na shida, kazaka bil isra'i wal mi'raji, sai ka ce qadihi tasahu min baini kulli man sajada, ai qadihi tasahu, kazaka qadihi tasahu. Haka na Allah ya keɓanci annabi mu min baini kulli man sajada, daga me? Daga cikin waɗanda duk suka yi sujjada, annabawa ma ake nufi. An gane, domin darajar tana ɗoruwa ne akan annabi. Ka ce to in da annabawan da mu'minan gaba ɗaya, Allah ya keɓanci annabi da me? Bil isra'i, da wata daraja ta daban, ba wani annabin Allah da ya isra'i da shi. Wal mi'raji, da mi'raji, babu wani annabin Allah da aka yi isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi, sai me? Sai annabin mu. Aka yi isra'i da shi da daddare, shine daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Daga nan Baitul Maqdis din sai mi'raji, shine bambancin su. Daga Makka, an gane, zuwa Baitul Maqdisi shine me? Isra'i, tafiyar dare kenan. Daga nan kuma aka ɗaga har zuwa mala haya can sama, shine mi'raji. Malam an gane ko? Sullam aka sauko. In Allah ya kaddara mana inda dama sati mai zuwa za mu yi, dan za mu bi karatun ɗaya bayan ɗaya. Yana kyau za mu yi magana, ya tattake mana a taƙaice mana bayanin Isra'i din. Ya kawo mana aka sauko da mai ainihin wato kamar ka ce kuranga, me ake cewa, matattakala, matattakala haka ya rinka hawa, suka rinka hawa da shi da mala'ika Jibrilu, har sai da suka je mustawan, har sai da suka je Sidratul Muntaha, inda mala'ika Jibrilu ma nan ya tsaya. Ya ce ni nan nake, nan ne magariyar tikewa ke ce mata. Daga nan annabi ya ƙara ɗagawa, an gane, can saman kuma saman saman al'arshi. A can ainihin suka tattauna da Ubangiji subhanahu wataala ya dawo. Duk sati mai zuwa inda dama, karatun yana da ɗan yawa, an mun kai za mu kai. Wannan kasan yana daga daraja ta Allah da Allah ya keɓanci annabinmu da ita, keɓantarsa da Isra'i da Mi'raji babu wani annabi. Shine min baini man sajada, daga tsakanin waɗanda suke sujada. Su waye suke sujada? Annabawa da muminai. Allah ya keɓanci annabi da wannan darajar a cikinsu. Na bakwai, daraja ta bakwai, shakka lahul qamara summa baraka fi riqihi maimuna man sha adaraka. Ana ganewa, daga cikin hususiyar da Allah ya keɓanci annabi da ita ta nawa? Ta bakwai, Allah ya tsaga mar wata. Iqtarabatis sa'atu, gashi nan, wa shaqqal qamaru. Malam a nan mina, a nan mina watan ya tsage, tsagi ɗaya ya tsaya akan dutse ana kallon sa. Gashi nan dutse ne da man shi ma ya tsaya akan wancan dutsen, Tsagi ɗaya ya tsaya akan wannan dutsen malam. Kowa ya da ya gani. Har kafiran da suka ƙi yadda, an gane ko, aka bincika, aka aika shauran duniya, duk suka ce mu ma mun gano, mun ga sanda ya tsage, ya taho ya tsage. An gane? Eh, wannan hususiya ce ba wani annabi da Allah ya mar. Na bakwai ko na takwas daga cikin darajar da Allah ya keɓance annabi da ita daga tsakanin annabawa, sun malbaraka. Allah ya ba annabi albarka. Annabi yana da ba albarka zati fi riqihi almaimuni, albarkar yawun annabi mai albarka, mai shi almaimunu nan ma mai albarka. Man sha adaraka, wanda Allah ya ga dama ya so ya riski wannan. Sabbai sun riska, Allah ya so sun riska, sun ga malam duk zai kama kisar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi ruwa ya tofa yawunsa a ciki, har yanzu rijiyar bata kafe ba, har yanzu shan ruwan ake. Wanda a lokacin ko rijiyar ta kafe nan da aka zo Hudaybiya, Hudaybiya ko Hudaybiya, ana zuwa nan da nan an kwarfe shi babu ruwan. Annabi ya ce a ɗan karfo ko yaya, a karfo. Annabi ya tofa yawunsa a ciki, ya ce a mayar da ruwan, sai ga ruwa bul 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 bul, mutum 1,400. Ina fata an gane, su 1,400 ko su 1,500, ba wanda bai sha ba, ba wanda bai shayar da tuma a dabbobinsa ba. An gane, suka yi guzuri da shi, har yanzu ruwan yana nan yana haɓaka. Wannan albarka ce ta yin annabi. Annabi ya ɗau abu ya ci, ina fata an gane abin nan, an gane wajen mutum ainihin 500 yayi da suka ci sau ƙoshi. Wannan yana daga hususiyar annabi. An gane, yawunsa mai albarka ne. Arabuhu na tara kenan malam ya ce kai gumin sayar na Rasulullahi ma mai albarka ne. Kai in kana gumi ɗoyi kake, wari kake. Ka san sababin warinmu da muke yi gumi? Yanzu da ba ma gumi ba za mu yi wari ba kwata kwata. Inda mutum baya gumi ba zai wari ba. Yasa annabi bai taba wari ba, baya wari. Hususiyarsa ce araquhu, albarkar guminsa. Fadalu wudu'ihi, shauran ruwan alwalar annabi. Sai ka ce na goma kenan, in tafa'a bihi sahaba, sahabbai sun amfani da shi malam, sahabbai sun yi amfani da shi lidayin, saboda kawar da cuta. Kuma fanafa ya amfani. Annabi yana bacci malam, guminsa suke matsa. Ummu Sulaimin ta ce da yar wakiya muke, dan yana zuwa gidanta ya kwanta. Idan gumi yana tauma, suka ce inda ka san lu'ulu'i, inda ka san gwal, ɗanyen gwal, idan an narka shi haka za gumin annabi yana kwarara. Ya ce he mu zo da ainihin yar wakiyar mu, yar ainihin kwalbar mu, he mu matsa. Wannan turaren ya fi duk wani turare kanshi. Ta ce kuma wannan turaren, an gane, da ruwan alwalar annabi, idan annabi ya yi alwala ya rage, shi ake nufi fadlu. An gane, ya tsoma hannunsa ya alwala, ya tsoma ya gama, wannan ruwan rububi suke, idan ka sha duk cutar da kake jikinka ta tafi. Idan suka dan tanadar, duk marar lafiya ana goga mara ya warke. Wa aka babu wanda yake da wannan falala. To ai kana jin karatun, shine hikimar karatun. Kaji an ce ihtassa ko khasa'is ko, to shi kenan sai kaji wani yanzu an ce shehi wai gashi in ya toba yawu ana warkewa, tsafi ne, ƙarya ne. Ina fata an gane. Ko kaji an ce ai ga ruwan alwalarsa, ba ma ruwan alwala ba kai, wai ruwan wankin kayansa, kaji mai dauɗa da gumi da wari, an gane, da cututtuka, wai ake rububi ana layi. To daga nan zaka san akwai bakin jahilci, akwai kuma rashin sanin daraja annabi. Domin in ka sani annabi kaɗai aka keɓanta da wannan, ka ko ba za ka yadda ba. Inda kana zuwa makarantar nan yanzu, da ka halarci fi bayanin hasa'isun nabi ɗin nan wa huquqihi, dan Allah ku rinka wannan rububin a gari, a ce wai ana wanke maka kaya, ku zo ku rinka rububi, kuna ba da kwano ana zuba muku ruwan wankin dauɗarsa, ba ma rawan ragowa alwalarsa ba. To in ragowa alwalarsa ne ma idan aka yi haka an ja da annabi. A rinka kiyayewa, an yi wa annabi wauta. Duk wanda ya yarda da wannan imaninsa zai kasa wallahi. Kaji na rantse ma, idan ka yadda ga wani mutum idan ya gama alwala, alwarawan alwalarsa yana da albarka, shi ma ka hada da annabi sun yi kan da kanko. To kuma ga a karatu ka ji an ce ihtassa, annabi kadai aka keɓanta da wannan, shi kadai aka keɓanta da wannan falalar. To kuma ga wani yayi, daga nan sai ka me kawai sai ka dariya, kai musu wa'azi in za su azantun ba su an ka rabu da su, jahilai ne baƙaƙe. In ko har sun yadda yana da albarkan ma, sai imanin su ya kasa. Dan an ja da annabi kenan, an yi wa annabi jafa'i. Shi ake cewa jafa'i a nan wajen, ka kamanta wani da annabi. Ina fata an gane. Eh, idan baka fita daga musulunci ba, imanin ka zai kasa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To ka kiyaye wannan ya tabbata, duk za mu karanto su sati mai zuwa. Akwai hadisan duk malam ya kawo mana.
Jama'a, ana ganewa? Idan annabi ya gama alwala, sabon annabi rububin rububin ragowa ruwan ake yi, kuma annabi bai taɓa musu inkari ba. Yasa aka ce ya halatta, ya tabbata. Amma baka taɓa jin sun yi rububi ba lokacin da sayyidina Abubakar ya gama alwala. Ashe kaga ba shi da shi, sayyidina Abubakar ba shi da wannan albarkar. Kaga hususiya ce. In ba haka ba, shine mutum na daraja, an gane, na ɗaya a cikin sabon annabi. Bayan annabawa shine mai daraja ta ɗaya, sayyidina Abubakar kenan. An gane, an yadda malam, shi ma wannan hadisi ne gangariya, amma ba a taɓa ganin ya alwala suna rububi ba na ragowar ruwansa. Da Allah, ana ganewa? To a nan aka gano. Amma na annabi ba rububi suke yi, ko ya ɗiba ya shafa jikinsa, kai ƙasar wajen ma sai an ɗibe ta an shafe jiki da ita saboda albarka ce. Annabi bai taɓa musu inkari ba, ya halatta. An gane? Eh, sun yi amfani da wannan ruwan don kau da ciwo da cuta. Amma yanzu haka kawai ka ji malam, akwai kwanaki da na ji an ce ruwan kududdufi, saboda jahilci a garin nan, ruwan kududdufi aka ce wai wani shehi ya bayyana kududdufin, aka je aka ringa ɗebe ruwan kwatami, ruwan kududdufi. Kai, wannan jahilci da yawa yake malam. A ƙasar nan ana fama da jahilci da za a ɗau cututtuka, da ma ruwa ne gari ma misali, an gane, watakila ko shi ne ba za mu yadda da kai ba, ballantana ruwan kududdufi dan bakin jahilci. Kuma na ji wani a garin nan, an gane, yake faɗar wani yana yawan unguwa unguwa, har yanzu ba kama shi ba, yana faɗar wani ruwa, wani wurin rijiya, irin falalar da yake faɗa na ruwan, na rantse da Allah falalarsa ta fi ruwan Zamzam. Mu kuma yanzu wani ruwa ne mai falala a duk duniya? Zamzam. Nassi ne ya tabbatar ya fi kowane ruwa daraja, daga aljanna yake, yana maganin cututtuka, an gane, yana warakar cuta. Sannan bayan haka in ka sha yana maganin yunwa, an gane, shansa ibada ne, in ban da shi babu. Amma wallahi malamin nan, mutumin nan, bakin jahilin nan, haka yake yawo unguwa unguwa yana sai da wannan ruwan a sha, ana sha a take a nan za a warke. Ko ruwan me yake ce mamma, ko ruwan menene na wata rijiya ne ya faɗi labarin, na fata an gane, wai wata mahaukaciya ce, ko ba haka ba ne, ta je ko ta sha wannan ruwan shikenan ta warke daga haukanta. Shine wani malami ya zo ya ce a kewaye wannan rijiyar, an gane, shikenan aka ringa ɗiba wannan rijiyar. Ba sa yadda su baka, sai ka je kai wa malamin ma bauta tukun, ya amince ya yadda da kai, sannan zai ringa ɗan tsamma wannan ruwan. Shi ma a can ya samo shi, ya zo yana rarraba jama'a. Wai a Kano, duk ilimin nan da muke da shi, duk karatun nan da muke da shi, kuma ake karɓa, yana yawo gari unguwa unguwa, ba kama shi ba har yanzu. Kama shi za a ɗaure shi, kada ya ƙara. Bai mun karatun nan ba je a Turmuzi, hatta me, hatta in ta za har sai ya ce ya yadda wannan ruwan ba shi da daraja. Ko shekara guda aka ce ya kurkuku. Ba mun yi karatun ba shekaran jiya? Sai ya shekara guda a kurkuku yana ɗiban kashi, sannan ya tabbatar da cewa ruwa ne na ƙarya, ba shi da wata albarka. Ya tabbatar da haka, kakka ƙara faɗe, sannan a sakar. Amma ka ji an gyale shi. To ka kiyaye gumin annabi da ragowar ruwan alwalar annabi yana daga hasa'is na annabi. An gane, na 10 kenan mala. Wa bi du'aihi sahabu yumdiru, kaji ba, bi dau'ihi in qada ilaihi shajaru. Ga wata darajar daga cikin darajoji da Allah ya keɓance annabi da su na 11, an gane, yumdiru sahabu. Haka zaka ɗauko karatun, sai ka ce girgije yana sauka, ruwa yana sauka, bi du'a'i da addu'arsa. Baka isa ba kana addu'a yanzu ruwa ya sauka, wallahi baka isa ba. An gane, annabi kadai Allah ya wannan. Annabawa ma sun sha zuwa roƙon ruwan, su dawo kuma babu ruwan, su dawo yayi bayan kwanaki Allah ya saukar, amma shi a take a nan ya ɗaga hannu. Hadisin yana nan Buhari da Muslim, za mu yi shi. Wani bawan Allah ya shigo ya ce, Rasulullah, halakatul mawashi, dabbobi sun halaka, yunwa, talauci, kama famar da yake da shi yanzu, a roƙa mana Allah dan ruwa alheri ne, mu ba yanzu sai mun yi ba ruwan yana kamfa ba, an fara gigita masu nazari da hankali, dan damunar tana tafiya ruwan ya ki sauka. Yana ɗaga hannu ba a gama huɗu babba, kowa sai da ya jike sharakaf, da kira ka koma gida. Kuma idan kai sati ana zubar da wannan ruwan, babu wanda ya sai ma wannan addu'ar ya haka. Sai da satin ya ƙara dawowa, bawan Allah nan ya dawo ya ce, ya Rasulullah, ya tsagaita ruwan nan, ya roƙi Allah ya tsagaita mana shi. Ya roƙi Allah, a take a nan hadari ya yaye, rana ta fito. Banda nawa babu wanda yake wannan. Wannan wata hususiya ce ta sa. Bi ɗau'ihi in qada ilaihi shajaru. A'a, daraja ta sha nawa? Ta 12 kenan, ka ringa irgawa. An gane da kyau ko? Biyayyarsa da biyayyarsa in qada shajaru ilaihi shajaru, itatuwa ne suka jawo zuwa annabi, bi ɗau'ihi, dan biyayya ga annabi. Jabir ya ce wallahi na gani da ido na, bai san annabi na gani ba, na taɓa kai annabi buta, ya shiga jeji, Malam, sai na ga annabi ya je wajen itaciya kawai wani reshe ya kama, wallahi reshen nan ya taho da itaciyar gaba ɗaya fa suka jijjigo suka taho, yu yu yu, ya taho. Ya zo nan ya ƙara kamo wata bishiyar reshen ta, shi ma ya taho yu yu yu, sai suka zo suka yi wa annabi inuwa ya tsugunnan sa dan kada wani ya gan shi. Da suka gama ya ce ku koma, suka koma, kowace ta koma inda take. Jabir ya ce da ido na na gani. Annabi ya fito ya ce ka gani? Ya ce na gani. Ya ce to yanzu ma je ka ce wancan itaciyar ta taho, waccan ma ta taho, ta taho, suka zo. Ya ce ce ne su koma, suka koma. Annabi kadai Allah ya wannan. Duk gunda ka ga yanzu wallahi tsafi ne, rufa ido ya ma ka sama na tsafi, kai ne baka gani, ba bishiyar da ta taso, wallahi tana nan inda take. Shi ake ce mar ainihin sihirin takhayili. Idan ka za a yi wa wani su dabaru sai a rufe ma ido, an gane ko? Irin tsafin da ainihin wato matsafan zamanin Annabi Musa suka yi wa mutanen garin, ko su saki sanda kawai ga yana wutsul wutsul ya koma maciji. Annabi Isa kawai yana kallon sa sanda ne. Kai ma yanzu Allah ya ma irin wannan baiwar sai ka iya gani, sai ga duk sun yi tsafin, sai ka ce ga nan sanda ne, ga dama ya kama ma, kana kama za ga dawo sanda din. Haka Shehul Islam Ibn Taymiyyah rinƙe musu, ya danganta da ƙarfin imaninka. Sun zo za su yi tsafin, suna gama tsafin ya kunyata su, sai ya ɗaga malam, sai kowa ya gani, sai Allah nuna jama'a kun gani ba maciji ba ne, sanda ne. Haka suka rinka yi. Ƙarfin imaninka ne kai ma zai nuna ma haka malam, ka kunyata su da Allah, ana ganewa. Amma in ba haka ba ya ga mara ba idan ya gama ba a gaban ka za ga dan mutum an yanka ba, sai kuma an jima ya ce tashi, sai ga ya tashi. Rufa ido ne, ba yanka ke ba, ba abin da ya mar. Amma annabi wannan hususiyarsa ce, darajarsa ce. Dan Allah kuna ganewa? Malam ya ce na 13, kada sallama al-hajaru washtakal jamal nusura birrobi li shahrin ma ajal. Kada sallama al-hajaru, ina daga hususiyar annabi, duwatsu ma suna gaida annabi. Kuru-kuru sahabbai sun ji annabi da kunnensa ya je yana shigewa suna cewa assalamu alayka ya rasulullah. Dutse ya ɗebo duwatsun a hannunsa suna assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya rasulullah. Ana ganewa da kyau ko? Hususiyar washtakal jamal ta sha nawa? Ta 14. Hususiyar annabi ta 14, an gane? Aljamal, raƙumi ya kai ƙara wajen annabi. Wata rana annabi ya shiga wani garken raƙuma, wata gona malam, gani raƙumin nan ya taho a guje, ya zo ya faɗi gaban annabi. Annabi ya rinka dafa shi malam, ashe kuka ya kawo har da hawaye. Annabi ya ce ina mai raƙumin nan? Gani. Ya ce raƙumin nan ya kawo min kuka, ya ce kana yin matashi, ga yunwa ga wahala, an gane, ka ƙi bashi abinci sannan ya talo da makka, ya talo ma dole da makka. Ya ce kar ka ƙara. Daga nan bai ƙara ba. Nusura na 15, an taimaki annabi bin ru'ubin da razani, za a razana kafirai yayin da zai je ya yaƙe su. Lishare wata guda, idan suka ji labarin annabi zai zo ya yaƙe su, to wata guda suna cikin firgici. Duk inda aka ce gaban ɗan adam ya faɗi malam, ya gamu da bala'i. Ana cewa faɗuwar gaba ko asaran namiji, ma ma'ana asara, ɗan ƙaramin yaro ne duk girman ka zai rinka lotsa ka da ƙasa, saboda ka gigita da shi, daman gaban ka ya faɗi. Da an zo za ya faɗa sai ka ji gaban ka ya rara sarara, wallahi za ga bai da wani ƙarfi, za ga bai da wani abu, haka zai ta lotsa shi da ƙasa malam. An gane wannan wata falala ce ta hususiya ce da Allah ya yi wa annabi da shi da al'ummarsa. An gane, shi yasa ya gan an je yaƙin malam da an baya ya su gudu, duk yawan su ya ga duk sun watse. Majal ya ce kai, wannan falala tana da ɗaukaka, wannan falala da Allah ya ba wa annabi, wannan hususiya da ba Allah ya ba wa annabi, an gane ko, tana da mamaki, girmanta yana da ɗaukaka, yana da mamaki, filin ta'ajjubi ne. Ai girmanta da ɗaukakarta, ina fata an gane, na ban mamaki ne. Sayyidu auladi abina adama nala shafa'atan biha qad uzzima. Na 16, in ji malam ya ce sayyidu auladi abina adama, annabi shine shugaban, an gane, ƴaƴayen Annabi Adamu gaba ɗayansu. Annabi yana ana sayyidu waladi adama wala fahara, ban faɗa ga dan alfahari ba, ko ina alfaharin da yafi wannan din malamai sun fassara. Duk wani ɗa in dai ɗan Annabi Adamu ne, tun daga kan annabawa da shawaran kowaye, an gane, annabi Muhammadu shine shugabansa. Na 17, nala shafa'ata, annabi ya samu ceto. Shi ma duk sati mai zuwa za mu tattauna ma. An gane ko? Biha qad uzzima, wanda Allah ya ɗaukaka shi da wannan ceton. Ceton da me ba za ka san daraja annabi ma in kana so ka gani sai ranar alkiyama. Allah ya kai mu. Dan kafirai ma sai sun rangwafo, sai sun ci gajiyar alfarmar ceton annabi. Ceton da me duk wani annabi da ka sani, an gane, hasatan ulul azam ɗin nan, Tun da kan Annabi Adamu mutane ne za su rinka tiri-tiri, ana cikin bala'i da masifa wajen Annabi Adamu, a shige mana gaba, a nema mana alfarma a wajen Ubangiji, a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Annabi Adamu ya ce lastu laha, ba bani wannan ceton ba. Ina za a garzaya? Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce lastu laha. Ina za a garzaya? Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce lastu laha. Ina za a garzaya? Annabi Musa. Annabi Musa ya ce lastu laha. Ina za a garzaya? Annabi Isa ya ce last. Wai ana nuna ma manya manyan ma wajen su za ta bi. Sai a ta wajen annabi, sai annabi ya ce ai dama ana laha, ana laha, ana laha. Za mu yi bayanin ta sati mai zuwa. Wannan ina daga cikin hususiya annabi kada Allah yawa. Biyadihi liwa wa hamdin jahara shine na ƙarshe. Guda 18 kenan da malam ya kawo mana a nan. An gane biyadihi liwa ul hamdi, shi kadai Allah yake banta za a bashi tutar yabo ranar alkiyama. Jaharan, kowa zai ganta yawan alkiyama. Ai ma'ana duk wani wanda ya ibada ba wanda Allah zai bashi award, ka burge ni na yabe ka, kuma ba wanda za a ba wannan award din. Ai kuna gane malam award, duk inda aka zo aka baka award, wata muhimmin aiki kai, wani taka rawa kai, ko a jinjina a baka. Annabi a halittun duk duniya gaba ɗaya an haɗu, za a ɗauko wannan award ɗin a bashi, tuta ce ana ce mata lawul hamdi. To kuma duk wani wanda ya gode wa Allah sai dai ya tafi ƙarƙashin annabi ya zauna, ba za a bashi ba. In ka yadda ka bauta wa Allah, annabi Adam, annabi ya ce Annabi Adamu wa man dunahu tahti tahta luwa'i. Annabi ya ce kai Annabi Adamu da kuma wanda yake kasan Annabi Adamu, annabawan gaba ɗaya da kowane mumini malam suna ƙasa na, ba wanda za a bashi wannan award din, sai dai su zo su tare ƙarƙashin inuwar annabi. La ilaha illallah. Wannan kada ya isa malam daraja. Annabi a nan ma ya ce wala fahara, akwai alfaharin da yafi wannan? Ni kada ya kai wa wannan. Yawmal qiyama, ranar alqiyama za a yi wannan award din. Idan a duniya aka yi, yan area ku ne za su san an yi, ko Najeriya ce kaɗai, ko duniya ce kaɗai. To wannan gaba ɗaya na farkon halitta da ƙarshen halitta su za a haɗa fa a kiyama fa za a yi wannan taron na miƙa wa annabi award. Wani mafahara mala ya ce kai madalla da wannan alfahari, akwai alfaharin da ya fi wannan? Ya amadu hula awwal wal akhiru kaji kad itarafa al kullu bi ikrami samad. Ka san hikimar bashi? Mutanen farko da Allah ya halitta da mutanen ƙarshe da Allah ya halitta ya sun yaba annabi, shine ma'anar liwa'ul hamdi. Hatta kafirai fa kowa da ka sani kad itarafa al kullu, baka ji an ce kullu ba, kowa sai ya furta bi ikrami samad, da irin karamcin da Allah ya wa annabi. Kai nan ka kibin sa, wallahi ranar alkiyama dole ka yi ba annabi, dole ka karrama annabi, dole ka ga girman annabi, dole ka jinjina mar. Wallahi dole sai an yi wannan taron. Shine ma'ana kowa sai ya furta kai lalle ashe maɗaukaki ne, kai kaga ɗaukaka, bi ikrami samad, da irin karamcin da Allah Maɗaukakin sarki a wanda ake nufarsa da buƙatu yawa annabi. Kai zadat alal hadd dalail wa ala nubuwatin lahu wa akrim wa akrim nafala. Mala ya ce kai dalail, dalilai na ala nubuwatin, su ake cewa mu'ujizoji. An ce dalailu, wasu malaman su ce mu'ujizatin nabi, wasu malaman su ce khasa'isun nabi, wasu malaman su ce dalailun nubuwa, kamar yadda Imam Shafi ya wajen ainihin 05 ne ya samu suna dalailun nubuwa. Kai dalilai na ɗaukakar annabi, dalilai na annabtakar annabi, ya ce malam sun fi a irga, zadat alal haddi, sun fi a irge su malam. Wa akrim nafara, ya ce kai ka girmama ainihin irin daraja, ƙarin darajoji da Allah ya wa annabi. Nan taƙaita ma ne, ina fata an gane, ya ce taƙaita ma ne, amma la yasur la haddu shama'ilahu bal nawa maulahu bihi azza wa jal. Abubuwan da Allah yake banci annabi Muhammadu ba za su irgu ba, sai yasa ya gaya ma. Sannan bayan haka ɗabi'o'in annabi, halittu na annabi da ɗabi'o'in annabi, la ya hasulu la haddu, su ma ba za su irgu ba. Nawaha maulahu bihi, kai shugabansa ne mana nuni akan haka, ya yi mana nuni akan haka, ya ja hankalinmu akan haka, ya girmama annabi a dunkule inda ya ce kai ƙala wa innaka la'ala khuliqin azimin. Malam wannan kadai ta isa a dunkule an gama duk wani kirari, duk wani yabo, duk wata ɗaukaka da za ka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya riga ka yi mar. Allah ne da kansa ya ce wa innaka, haƙiƙa kai, la'ala khuluqin, ai an gama.
Kana kan halaye azimin, malam, ba su irgu ba. Fatin Allah, shi ma Allah saboda ya san ba za su irgu ba, sai yasa sai dunkule mana kana kan hadda rantsuwa, innaka la'ala. Wasu ne suke musu, amma ba mu mumine ba. Yasa Allah aka buƙatar da shi da rantsuwa, ya ce wallahi kana kan halaye maɗaukaka. Wa kamil aya, ya ce ka karasa ayar, shine wa innaka la'ala khuluqin azimin ni'ma munzala. Kai ma dalla da wannan ɗaukaka, akwai ɗaukaka sama da wannan? To iya nan shine ya takaita ma, an gane, kawo ma bayanai akan khasa'is na annabi. Yanzu inda za mu tashi, wato kaɗan daga cikin haƙoƙin annabi kuma shine inda ba cewa i babun fi bayanin khasa'isin nabi ba wa huququhu. Kuna ganewa? Ga kaɗan daga haƙoƙin annabi. Awwalu wajibin lahu, farkon abin da yake haƙƙi ne na annabi, wajibi ne duk wani mumini ya yarda ya ba wa annabi wannan haƙƙin, an tu'mina bihi, ai imani da shi, kai imani da shi, haƙƙi ne na annabi. Wa an tudi'ahu, daga cikin haƙoƙin annabi kai biyayya ga annabi, mustaiqina, kana mai yaƙini ba kokonto, kai biyayya ga annabi yana daga haƙƙin annabi, wajibi ne kai imani da shi, yana daga haƙƙin annabi, wajibi ne kai mabiyayya. Wattiba'annahu wattabi'annahu wa azim wa wahib, kaɗan daga cikin haƙoƙin annabi yake jawo ma, yanzu ya fara kawo su. Wajibi ne kai wa annabi ittiba'i. Akwai bambanci tsakanin da'a da ittiba'i. A biyayya, amma ittiba'i kwatanta abin da annabi ya yi 100% shine bambanci. Sai yasa a can Allah ya gaya mana kalilan ne masu yi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, me ya ce? Fattabi'uni. Kun ji ya ce fadi'uni, fattabi'uni. Malam, ka je ka duba abin da malamai suka faɗa akan mutaba, an gane, duk gaba ɗayansa na karanta, an gane ko, ai da malaman sunna da wanda suka biyo bayan su da wanda suka biyo bayan bayan su sun ce ma'anan mutaba'a an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala. Sai yasa yake da wahala, yasa mutaba'a take da wahala. Ka aikata irin abin da annabi ya aikata, kuma bisa kaifiya, bisa tsari, bisa yanayin yadda annabi ya aikata, ita ake cewa mutaba'a. Idan ka gaza wannan ne, to sai ka yi wa annabi da'a gwargwadon iko. Amma ka san Allah, hatta tafiya so ake ka ringa tafiya irin ta annabi, magana irin ta annabi, an gane, zance irin na annabi, cin abinci irin na annabi, yadda mai wannan, yadda Abdullahi dan mai dan Umar ko 100% ko waje annabi ya zauna, ya zo ya zauna wajen, wallahi ko da dace aka yi kuwa, in ya ga ya zo ya kewaye waje kawai, sai annabi ya taba ke, sai Abdullahi ya taba kewaye wajen. Wata bishiya ce kawai ya je ya zauna, a tafiya ne fa, Abdullahi dan Umar sai ya zo ya zauna a wajen, inda zai shige shi ma ya dan inuwantu. Ita ce gangariyar mutaba, balantana a janibin addini, yadda annabi yayi haka za ka yi, shine mutaba. Yana daga hakkin annabi ya annabi mutaba, shine wattabi annahu wa azim. Yana daga haƙoƙin annabi ka girmama annabi, ka girmama annabi, ba a rena annabi, ba a wasa. Wa hibba, yana daga haƙoƙin annabi kaso annabi da shi da iyalan gidansa. Wa mil bi qalbika ilaihi, yana daga haƙoƙin annabi kuma a samu soyayya, fassara ma ita yi, karkatar zuciya gaba ɗaya ta tafi ga annabi, zuciyarka ya zama gaba ɗaya ba kowa cikin ta sai annabi. Wastajib, yana daga haƙoƙin annabi ka amsa kiran annabi. Duk sanda annabi ya ce yi kaza ka yi, an gane ko, ajibu da Allahi, ko amsa mai kira shine annabi. Ta haka mana ilaihi, yana daga haƙoƙin annabi, an gane, ka yarda da hukuncin da ya yi ma. Ta haka man ilaihi, duk hukuncin da ya bujuro, ka tafi ka ce to me hukuncin Allah ya ce, me annabi ya hukunta akan harkokin nan nawa na rayuwa na komai, irin hukuncin da annabi ya ka yarda da shi. Warada shar'ata, yana daga haƙoƙin annabi yadda da shari'arsa. La tagaluwan, yana daga haƙoƙin annabi kakkai guluyi akan ainihin wani abu, ka faɗa abin da ba a ce ka faɗa ba. In an magana ka ce to menene dan na faɗa? A'a, ba a yi, shine guluyi. La tadaruni, annabi ya faɗa, duk za mu zo mu bi su, dan yana da buƙatar wannan karatun abu shari'in, an gane. La tadaruni kama taratin nasara Isa ibn Maryama. Da Allah ana ganewa, ba kakkai guluyi a kansa. Wa anzilan manzalata, ka saukar da annabi inda Allah ya saukar da shi. Abin da ya tabbata Allah ya ce ga darajar annabi, ka faɗi wannan darajar. Abin da duk ba a faɗa ba kar ka faɗa, baka fa Allah kuma bayani akan darajar annabi ba.
Yayin da Allah ya yi bayanin darajar annabi, an gane ko, kai kuma ka ƙaro wata wacce babu ita, an gane ko, sama da ta Allah, baka isa ba. An gane, ba za ka faɗi wata daraja sama da wacce Allah ya gaya wa annabi ba. An gane, to kaza ka bar shi a nan haka. Yana daga haƙoƙin annabi. La tajafu anhu, kakkai wa annabi jafa'i, yana daga haƙƙinsa. In an ce jafa'i, rashin biyayya gare shi. Idan an ce jafa'i, a ce ga wani annabi yayi, ka ce ni ma zan iya, ko ni ma ina da irin wannan darajar da wannan ɗaukakar, ko wani shehi na yana da irin wannan ɗaukakar da wannan darajar, kai wa annabi jafa'i, shine la tajafu anhu. Duk za mu zo. Salliyan yana daga haƙoƙin annabi kai salati gare shi. Wa sallimi yana daga haƙoƙin annabi kai sallama gare shi. Alaihi inda zikirihi, yayin da aka ambaci annabi. Duk sanda aka ambaci annabi, ina daga haƙƙinsa ne kai salati gare shi. In ba kai ba, gangaren marowaci ne kai. In ana buƙatar marowata na duk duniya, wanda ya fi kowa rowa shine wanda annabi ya ce aka ambace ni bai mun salati ba, bai mun sallama ba. Tagatanimi, shi kuma salati ga annabi ana samun riba. Idan kai salati ga annabi, idan kai biyayya ga annabi, wannan kaɗan daga cikin haƙoƙin annabi kenan. Idan ka bi su, malam, za ka rabauta, za ka samu ganima. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, saboda ya kawo mana ayoyi da hadisai daidai gwargwado don mu ƙara jin su, mu ƙara fahimtar su. Allah ka ƙara shi ne da muke cewa Allah ya ƙara annabi ɗaukaka da daraja. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. Allah ka ƙara mana soyayyar annabi. Allah ka ƙara mana soyayyar annabi. Allah ka tashe mu da soyayyar annabi. Allah ka tashe mu da ƙauna da biyayya ga annabi. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka gafarta mana, ka yafe mana, ka jiminci lamarinmu. Ya Allah, muna tawassali da kai dan imanin da muka yi da kai, dan soyayyar da muke ma, dan ƙaunar da muka yi wa sayyidina Rasulullah, dan imanin da muka yi wa sayyidina Rasulullah. Allah ka ije mana damuwar mu, ka ije mana halayen da muke ciki. Ba wannan naka malam Shehu Umar, Allah ka yaye masa cutar da take damun sa, Allah ka yaye masa, da shauran bayin ka muminai da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka sauka musu da waraka. Allah, mu ma da muke damuwa da rashin lafiya da take damun mu, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Duk wani wanda yake da buƙata, Allah ka ije masa, Allah ka bashi, domin kai karimun ne Allah, albarrur rahimu ne Allah, kuma kai qaribun ne Allah, mujibun ne kai Allah, la sami'ud du'ai ne kai Allah, anta la sami'ud du'ai, anta la sami'ud du'ai. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ka wa ƴaƴayenmu da matayenmu albarka. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Allah, damuwanmu da kuncin rayuwa, Allah ka ije mana, Allah ka ije mana, dan rahamaka, dan jin kanka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.